Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Yawon sallar Hajiya Iya, kashi na 19, na marubuciya Amira Adam. Murmushin jin daɗi Hajiya Iya ta yi sannan ta ce, "Allah ya yi maka albarka Habibu, sharrin maƙiya da mahassada Allah ya kare." Ya ce, "Allahumma amin Hajiya Iyata. Idan kin gama an jima sai a min magana. Bari na sa a turo miki su Inna Zainabu." Alhaji Habibu ya faɗa. Bai jima da fita ba sai ga su Suwaiba sun shigo falon, da murna suka yi gurin Hajiya Iya cikin so da ƙauna suna mata murna da zuwa. Ita ɗin ma ta yi kewar su, cikin sakin fuska take tambayar su ya yanayin zaman da suke. Sun ɗan taɓa hira sannan suka tashi suka yi sashen su suna murna za su koma can gidan Hajiya Iya. Bayan magariba kuwa Alhaji Habibu da kansa ya kwashe su gaba ɗaya iyalan gidan Hajiya Iya. Su Audi sai yashe baki suke, dama gaba ɗaya a takure suke. Bayan ya kai Hajiya Iya gida har zai tafi ya koma ya karɓo adires ɗin garin da za shi washe gari. Sallama ya mata ya sa kai ya fice yana kewar Hajiya Iya. Su Suwaiba murna da tsalle, dama gaba ɗaya zaman can bai musu daɗi ba saboda aikin gidan yawa gare shi ba kamar na Hajiya Iya ba. Ita matsalar Hajiya Iya mita da sa aiki, amma duk da haka sun fi son gidan Hajiya Iya. Washe gari Alhaji Habibu ne ya shirya tsaf cikin wata dakakkiyar shadda ya fito harabar gidan. Su Sarari ya sa aka kira masa mota ya ce su shiga, ba musu suka shiga, shi ma ya shiga, take suka fice daga gidan. Kai tsaye Sharaɗa ya wuce wurin DPO. Bayan sun gaisa Alhaji Habibu ya ba DPO labarin abin da Hajiya Iya ta gaya masa da kuma adires ɗin garin. Yaransa ya kira masu farin kaya guda biyu ya haɗa shi da su, kowannensu tsuke yake cikin riga da wando, ba wanda zai ce 'yan sanda ne. Sannan aka haɗa su da motar folis ɗaya, duk irin filan ɗin da za su yi da Tanimu sun shirya tsaf. Sallama suka yi DPO suka ɗauki hanya. Suna tafe sannan a hankali Sarari yake kwatanta Alhaji Habibu layinsu. Motar su ce ta kutsa kai cikin unguwar Mil 9. A ƙofar gidan Sarari suka yi fakin, Alhaji Habibu ya sa aka yi masa sallama da mahaifin Sarari. Bayan ya fito gaisa suka yi da Alhaji Habibu cikin mutunci, Sarari ya sunkuya har ƙasa yana gaida mahaifinsa. Da sakin fuska mahaifin nasa ya amsa, duka tunaninsa yaron Alhaji ne yake gaishe shi. Sai da Sarari ya ɗago da kansa mahaifin nasa yana ganin shi ya fara danna masa ashar. Sarari sam bai ji daɗin abin da mahaifinsa ya yi mishi ba, duk da ya san shi ne musabbabin duk abin da ake masa. Katse shi mahaifin nashi ya cikin zagi ya ce, "Kai ba na kore ka daga gidana ba, ka dawo ne ka kashe ni da baƙin cikinka ka cuci sauran 'ya'yana da 'yan uwana. Ka manta me na ce maka? Na ce maka ba na ce maka na yi idan ka dawo min gida sai na tsine maka ba, shashashan banza mara kan gado. Uwarka tana nan tana zaryar asibiti saboda hawan jinin da ka saka mata. Ko ka dawo ne ka ƙarasa ta ita ma. Wallahi tun muna shaida juna ka tashi ka bar min ƙofar gida. Tun ban san da me ka zo ba, wa ya sani ma ko zuwa ka yi da sigar mutanen da shigar mutanen kirki ko farmake mu ko halaka mu, za ka tashi ko sai na yi maka yekuwa an yi maka dukan tsiya." Malam Muttaka ya ƙarasa magana yana niyyar kai wa Sarari duka. Da sauri Sarari ya tashi bayan Alhaji Habibu ya ɓuya yana zub da ƙwalla. Alhaji Habibu cikin laluma ya fara yi wa Malam Muttaka magana. "Don Allah idan ba za ka damu ba ina son mu shiga daga ciki. Akwai maganar da nake son yi da kai saboda nan na ga mutane sun ɗan fara sa mana ido." Malam Muttaka Alhaji Habibu sa Amsa Alhaji Habibu ya ba da umarnin a yi musu shimfiɗa a shagon gaban gidansa. Yana ƙoƙarin shiga shagon yana watsa wa Sarari harara. Zama suka yi, Alhaji Habibu ya fara yi wa Malam Muttaka magana ya ce, Malam Muttaka, da farko dai suna na Habibu, ni mazaunin cikin garin Kano ne, unguwar Gyaɗi-Gyaɗi. Na zo wucewa na game da yaronka ya zo gurina yana neman alfarma akan in taimaka in sasanta shi da mahaifinsa. Da farko dai gaskiya ban ji daɗin ganin da na yi masa ba saboda yanayi ne irin na 'yan maye. Amma na ji daɗi ƙwarai bisa tunanin da ya yi. Malam Muttaka, yanzu babu wani batun tone-tone, ya kamata mu aminta da duk abubuwan da suka faru a baya, mu manta da su, saboda yaron nan ba abin da ya ɓoye min tsakaninsa da mahaifinsa, sannan ya nuna min nadamarsa. Malam Muttaka, kai mahaifinsa ne, Allah na iya jarraba mu ta hanyoyi da dama, wataƙila wannan yana cikin jarrabarka. Idan ka kore shi ba ka tunanin ya faɗa cikin wata rayuwar wacce tafi wannan muni? Hannunka baya ruɓewa ka yar, tunda yaron nan ya yi nadama ya kamata ka karɓe shi hannu bibbiyu kuma ka ci gaba da jan shi a jiki kana nuna masa kulawa kamar sauran yaranka. Ka dinga sanya shi cikin addu'a kana ƙara nusar da shi akan abubuwan da ya kamata. Sarari ya yi mamaki ƙwarai yadda ya ji Alhaji Habibu ya rufa mai asiri a gurin mahaifinsa. Na nauyi ajiyar zuciya Malam Muttaka ya sauke sannan ya ce, Alhaji, da na ji bayaninka na kuma fahimce ka, na gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri da wannan tunatarwa. Lallai kam da na yi kuskure, amma insha Allah ba za a ƙara a karo na biyu ba. Lokacin da hakan ta faru ɓacin rai ne, Allah ya ƙara shirya mana zuri'a, amin. Alhaji Habibu ya ce, na ji daɗi da kalaman nan naka. Allah ya tabbatar mana da alheri ya ƙara tsare mana yaranmu bisa tafarkin sunna, cewar Alhaji Habibu. Sarari tsugunawa ya gaban mahaifin nasa ya roƙi gafara. Ba musu mahaifin nasa ya yafe masa. Cikin jin daɗi Alhaji Habibu ya ce, to alhamdulillah, Allah ya yi maka albarka. Sannan abu na gaba, ina son zan ɗauke shi aiki a ƙarƙashin sabon kamfanin robobi na da zan buɗe nan da wata 2 masu zuwa. Ka san sana'a ma tana rage musu waɗansu 'yan halayen nasu. Allah ya yi mana muwafaƙa, amin. Godiya sosai Malam Muttaka yake yi Alhaji Habibu, daga haka suka yi sallama, ya ɗebo ɗan abin ihsani ya wa Malam Muttaka tare da bashi lambar wayarsa ya ƙara masa sallama a karo na biyu suka tafi. Gidan Sarkin Jagwal suka je, shi ma sun samu mahaifinsa cikin mutunci suka gaisa da yanayin mamaki. Ya kalli Sarkin Jagwal ya ce, Harisu, ina ka tafi tun shekaran jiya waccan muke neman ka? Ka ɗaga mana hankali, ko wayarka ba mu samu ba. Zai yi magana Alhaji Habibu ya farat ya karɓe maganar da. Malam Ɗahiru, dama magana ce na zo maka da ita. Ni ubangidan abokinsa ne a kamfani na wani yaro yake aiki. To sai ran nan suka zo tare akan yana son shi ma ya fara aiki a kamfani na. Duk zuwan da suke yi saɓani muke da su, sai aka kwatanta musu gidana, a can suka same ni. Ni kuma ina ɗan uzuri ban samu ganin su ba sai bayan kwana 2. Da na ji buƙatar sa sai na ce na amince zan ɗauke shi. Sai ya ce min da Allah in taimaka in ba shi wata shaida da zai zo gida ya nuna don kar a yi mai faɗa ya kwana 2 baya gida. Ni kuma na hanyar garinmu ce, shi yasa na ce bari in zo. Idan zan wuce sai mu taho tare in samu mahaifinsa in masa bayani. Alhaji Habibu ya faɗa yana kallon Malam Ɗahiru. Ɗan jin kaɗan Malam Ɗahiru ya ce, to idan haka ne Allah ya sa idan haka ne Alhaji, ai sai a kira ni a waya. Ka san tashin hankalin da na shiga ko ni da mahaifiyarsa. Ce to ka yi haƙuri Malam Ɗahiru, amma ni ma na tambaye shi ya ce min wai an sace wayar tashi, cewar Alhaji Habibu. Godiya sosai Malam Ɗahiru ya yi masa, ya ɗauko ɗan katinsa ya ba mahaifin Sarkin Jagwal, sannan ya yi masa sallama, kai tsaye suka nufi ƙauyen Gangaren Hayi gurin Dafta Tanimu Naku.
Hanyar suka hau sosai, tafiya suka yi mai nisan gaske, sannan suka ƙaraso ƙauyen Gangaren Hayi. A bakin titi suka haɗu da wani dattijo yana tafiya, tambayarsa suka yi gidan mai gari. Ita kuma motar folis ɗin ta yi fakin a gefen hanya tiryan tiryan, ya yi musu kwatance, ba su sha wahala ba suka ƙarasa gidan mai gari. Mutanen ƙauyen Gangare duk inda motar su Alhaji Habibu ta shiga sai sun bi ta da idanu, wasu har sun fara 'yan tsegumin masu bin ƙwaƙƙwafi ne har samun motar suke, wasu kuma har motar suke bi a baya don su ga inda motar za ta shiga. Wasu kuwa tuni suka yanke hukunci na cewar ko Alhaji kansila ne ya kawo musu ziyara, wasu kuma sun ce ko abokan karatun Dr. Tanimu ne suka zo wajensa, kai har da masu cewa ko gwamnati ce ta yi aiki gidan mai gari. Fakin Alhaji Habibu ya yi suka fito, sallama suka fara kwala a ƙofar gidan mai gari, saboda tun a lokacin da Dr. Tanimu ya ce mai gari da bakinsa suna da korona, shi kenan mutane suka daina zaman fadar mai gari, ko ta kusa da gidan da sun daina raɓawa, suna tsoron kar su kamu da ciwon. Mahe ne ya leko yana amsa sallamar da mamaki a fuskarsa, ya kalli su Alhaji Habibu ya ce, "Alhaji, barka da safiya." Ya ce, "Barka da yaro, ina mai gari, nan ne gidan mai gari ko?" cewar Alhaji Habibu. Ya ce, "Eh, nan ne, yana ciki, bari na mai magana," in ji Mahe. Juyawa ya cikin zuciyarsa yana mamakin zuwan waɗannan 'yan birni gidansu. Suna ƙara sa ya gaya mai gari zuwan bakinsa, mai gari shimfiɗa ya sa aka yi musu a sauran gidansa, ya sa aka ɗebo ruwa aka yi musu. Da sallama mai gari ya shiga sauran ya zauna yana mai yi musu ido da su iso da su zauna, su ma ba musu suka zauna suna gaisawa da mai gari cikin mutunta juna. Ɗaya daga cikin folis ɗin da suka taho mai suna Haruna shine ya fara magana. "Mai gari, dama gwamnati ce ta ɓullo da wani tsari na tallafawa likitoci da ma'aikatan jinya ta hanyar ba su magunguna da kayan aiki. Muna bi gari-gari mu lissafa likitoci cikin garin, mu ɗau sunayensu da adireshinsu, idan kuma mun ga da hali za su iya bin mu domin su je su karɓi kayan aikinsu. Sannan shi kansa mai garin akan ba shi wani tallafi da zai raba mutanen ƙauyensa. To yanzu muna son ka lissafa mana likitocin garin nan, idan da hali ma muna son mu gana da su mu yi musu bayani yadda za su fahimci abin da muka zo da shi." Ajiyar zuciya mai gari ya sannan ya ce, "Na ji daɗi ƙwarai da wannan tagomashi da ya zo mana. Muna godiya sosai da sosai kuma za mu ba ku goyon baya 100%. Eh to mu dai nan Gangaren Hayi ba mu da asibiti, amma gaba kaɗan da garin nan akwai wani ɗan ƙaramin asibiti wanda idan ta ɓaci muke zuwa can ganin manyan likitoci. Amma muna da likitan mu a nan mai suna Dr. Tanimu, wanda wani tsohon kansilan ya ɗauki nauyin karatunsa na likitanci, shi yake duba mu da duk abin da yake damun mu. Amma kafin shi mun yi wani likita Dr. Musa, kai rayuwa kenan, Dr. Musa likitan ƙwarai ne domin ya fi Dr. Tanimu sanin fannin lafiya. Wallahi watansa 5 kenan da Allah ya masa rasuwa, sai bayan rasuwarsa ne ma Dr. Tanimu shi ma ya yi ƙaurin suna. Amma gaskiya mun fi jin daɗin aikin Dr. Musa. Kar in cika ko da surutu, yanzu dai ɗan ƙauyen nan likita ɗaya muke da shi, Dr. Tanimu." Mai gari ya ƙarasa maganar yana yashe baki cikin farin ciki. Gyaran murya Alhaji Habibu ya ce, "Mai gari, yanzu a ina za mu samu shi wannan babban likitan naku? Ka san aka ce da zafi-zafi akan daki ƙarfe, dan ba zama muka zo yi ba, idan ba ku yi da gaske ba to wannan tallafin zai wuce ku, don garuruwan da za mu je suna da yawa." Ganin Dr. Tanimu bai da wahala, bari na tura yaron nan Mahe ya kira muku shi. Kai wani zancen da ban ji daɗi ba Alhaji, dan Allah kar ku sa mana rai ku zo kuma ba ku aiwatar mana ba, cewar mai gari. Gaba ɗaya sai Alhaji Habibu bai ji daɗi ba, amma sai ya kau da maganar ta kar mai gari ya fuskanci maganar shiri ce, ya ce, "Haba mai gari, ai ba batun wasa akan abin da muka zo muku da shi, ka tura yaron ya hanzarta."
Mahe na fita gidan su Dr. Tanimu ya nufa, yana zuwa ya tara baya nan, wai yana gidan su ɗan Asabe ya je yi masa magani. Ɗan Asabe wato mai amalanken shanun da ya rage wa Hajiya Iya hanya ya kai su gidan mai gari. Da sauri Mahe ya ƙarasa, yana zuwa ya tarar da an feshe gidan su ɗan Asabe da niƙaƙƙen rogo, ana shirin yi musu sirace da dafaffen ruwan haɗaɗɗen Mahe na shiga. Mahe ya shiga cikin ɗoki ya sanar da Dr. Tanimu zuwan bakin alhazai, dama yana laɓe yana jin duk abin da su mai gari suke tattaunawa, tas ya ba Dr. Tanimu labari. Ai kuwa ba su ɗau lokaci ba suka yi gidan mai gari, tafi suke suna sauri kamar sa tashi sama. Da sallama suka ya shiga wurinsa Alhaji Habibu yana sanye da ɗinkakkun kayan buhu, tun daga sama suka fara ƙare masa kallo har ƙasa, haka ne ya sa Dr. Tanimu ya sha jinin jikinsa. A sanye ya zauna jikinsa furu-furu duk garin rogo. Gaisawa suka yi suna ƙara ƙare masa kallo cikin zuciyarsu kowa da abin da yake ayyanawa. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Domin kuwa dai yau Dafta Tanimu ya ga ta kansa. Wai shin auren Hajiya Iya da tsoho mai buhu zai ɗauri kuwa? Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan labari domin jin yadda za ta kaya. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Bisalam, mu kwana lafiya.